To, a wannan zamanin ko babu wani safety a aiki. Skills ɗinka shine 'yancinka, shine kuma zai taimake ka. Malam, idan za ka zage ka koyi skill, ka koyi skill. Ba wani excuse ɗin da za ka kawo mun. Idan za ka sake ka koyi skills, ka sake ka koyi skills. Babu wani excuse ɗin da za ka kawo mun. In dai har datar da za ka kalli wannan bidiyon ba ta fi ƙarfinka ba, to abin da za ka cire ka registration ka koyi ilimin da za ka rinƙa samun kuɗi da wannan wayan da kake kallo na, to bai fi ƙarfinka ba. Yes, ke ma bai fi ƙarfinki ba, Hajiya Laure. Me yasa haka? Da yawa mutane sai su rinƙa magana cewa, to ai mu da muka ce wai ana samun kuɗi a online. Yes, gashi, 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 confirm ana samu. To amma sai su ce in dai har muna samun 150, 200 a week, to me zai sa mu anshi naira 10,000, 20,000, 30,000 kuɗin koya ma wani? Jira, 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 jira ɗan bala. Waye ya fi kowa kuɗi a Afirka? Ka ce mun Dangote. Ko? To Dangote ya daina tallata kayan shi ne? Ko tun da ya fi kowa kuɗi kyauta yanzu yake raba mutane siminti? Ko kyauta yake raba mutane taliya, madara, siga, fulawa, har da man fetur ɗin da ya yi yanzu duka kyauta yake yi. Malam, in za ka koyi kasuwanci, ka koyi kasuwanci. Kasuwanci, kasuwanci ne. Right? So ba a ɗaukan kasuwanci da wasa. Saboda haka idan kana buƙatar abu mai muhimmanci sai ka biya. Wanda zai koya ma shi ma sai ya ɓata lokacin shi kuma ba biyan shi kai ba. Ka biya kuɗin mentorship ne. Wannan 30, 20, 50, 15,000 da ake ansa a gurinku kuɗin mentorship ne. Abin da za a koya muku ba ku iya biyan shi. Definitely. Na bar ku lafiya.